Suna Muhammadu Saminu.
Nan wani gari ne?
Audu Jangom.
Me za ka ce a kan wannan sojoji da mata da suke ta patrol akan wannan hanya? Kake ganin yadda abin ya kasance?
To alhamdulillah, muna godiya da irin wannan samu. Mu za mu ce ci gaba ne ma a gurinmu wannan, saboda kamar irin abubuwan da suke faruwa da mu da banda wanda muke ganin abubuwan da suke faruwa akan hanya masu kai kawo ma gaba ɗaya ta kai ga mu garin namu ma gaba ɗaya an kashe mashi suna. Ko da a hanyar ma idan muka tafiya muka dare daga Abuja Dashan aka ce za mu biyo Abuja Road ne, sai ka ji mutum ya ce ba zai je ba, saboda irin abubuwan da suke faruwa da mutum ya taho in ma dai bai faru da shi ba zai gani ga wannan daji ma ba ma iya shiga. Ga dai yan uwanmu da iyayenmu haka, saboda mu ma sana'a a gari ne, amma ga iyayenmu suna sana'a a cikin daji, masu sana'an gawayi da dan ayyuka aikace aikace haka, bai yiwuwa musu a shiga cikin dajin, saboda in ka shiga zaka haɗu da miyagu. Kana kan hanyar ma kana haɗuwa da miyagu. Kai mu kanmu ma da muke yawan fita muna shiga gari, mutanen gari in sun san mu yan nan ne, kyamatan mu suke yi, ba ma sa iya yarda da mu saboda yanayin abubuwan da suke faruwa. To amma yanzu kuma fa gaskiya alhamdulillahi, saboda muna godiya da irin wannan ci gaba da muka samu na wannan ma'aikata da aka kawo mana wannan hanya, suke dan kula da mu kai kawo innan nasu. Hakikanin gaskiya mu muna alfahari da hakan, saboda yanzu muna shiga daji muna yin ayyukan mu yadda muke so, muna bin hanya muna yin ayyukan mu yadda muke so. Saboda da kaman ƙarfe 6 in ta wuce sai dai a kwana a gari, ba daman kama biyu wannan hanyar, ba za mu samu daman shigowa mu dawo ƙauyukan mu, sai dai mu kwana a gari tamka almajirai, saboda ba mu da wani guri da ya kasance za mu zauna mu kwana, sai dai kawai in dai kai dare ba da maka biyo wannan hanya, sai dai mu kwanan gareji. Amma yanzu alhamdulillah ƙarfe 10 har 11 ma muna iya biyo hanya lafiya lafiya, kuma za a kawo mu gida alhamdulillah, saboda ana tunanin hanya lafiya lafiya. Mu kan ma da muke dan amfani da yan yayyanmu masu aiki da bus haka, muna bin su ƙarfe 10 dare, 12 mu ɗau gawayi mu je mu kai cikin gari. Amma da duk bai yiwuwa saboda Allah. Gaskiya yanzu kan alhamdulillah mun samu sauƙi kai fiye ma da yanda ba a tunani, saboda har cikin daji da ake tunanin bai shigowa yanzu yana shigowa, ba kamar irin da ba, ko ba gaskiya ba, domin Allah. Amma da yanzu hanyar nan ai mu kan ma da muke hanya har ta kai ga muna ƙoƙarin mu ce za mu rabu da garin, saboda ci gaban garinmu ya ragu, domin Allah, ko ba gaskiya ba.
Me za ka ce kasancewa jami'an tsaron nan wanda suke kan hanyar nan mata ne, me za ka ce da su?
Eh to gaskiya lokacin da muke jin labari cewar za a kawo jami'an tsaro mata, da muke gani ana cewa mata ne kawai dai, mu kan ma dai muna faɗa dai kawai dai wannan za su zo, maza ma sun kasa, balantana kuma mata. Muna ganin maza ba wani abin da su, sai kuma ikon Allah gashi kuma sun zo da result fiye da yadda muke tunani, saboda a zuwan nasu ne muka samu tsaro fiye da yadda muke tunani ma, fiye da da, saboda Allah. Yanzu mun samu kwanciyar hankali fiye da yadda muke tunani. Wanda ake kawo mana ma muna ganin kamar su din za su iya yi kuma sun kasa, wanda muke ganin ba za su iya ba, alhamdulillah gashi kuma yanzu mun samu daidai yadda muke tunani, mun samu kwanciyar hankali fiye da yadda ake tunani. Gaskiya alhamdulillah wannan kam ƙoƙarin su ya kai yadda muke tunani, fiye ma da yadda ma ba ma tunani, domin Allah. Yawwa.